الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahmarsa da kudurarsa ya yadda muka kasance a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Bello Kaliyal Estate a cikin garin Bauchi. A yau cikin ikon Allah da rahmarsa da kudurarsa, Ramadan tana 7 ga wata, hijira yana shekara 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 3, watan March, shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To cikin ikon Allah da rahmarsa kudurarsa, abin da za mu duba yau a wannan rana mai tarin albarka, za mu yi tuni ne ga baya kafin mu shiga asalin darasin na ki san kanki a Ramadan. Ki san kanki a Ramadan, da irin kurakuran da ake yi a cikin Ramadana, da irin matsalolin da muke gani kamar daidai ne kuma ba daidai ba ne muke fadawa, da kuma abubuwa idan muka shiga ba za mu san maya ne kuma da yaya za mu yi mu fita ba. Da farko dai ya kamata ki sani shi azumi, in an ce miki azumi, me ake nufi da azumi? Azumi kamewa ne daga ci da sha da sha'awa, daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana. Azumi baya inganta sai da niyya ingantacce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa innamal a'malu binniyat, sanin dukkan ayyuka sai da niyya. Matukar niyyarki ya samu matsala, to tabbas ki rubuta cewa akwai matsala a cikin yanayinki. Matsalar da za a samu da muke magana shine, na farko abin da ya kamata ki sani shine, idan za ki niyya, kamar yadda kowa ya sani, in kika yi niyya a kokwanto, in kika yi niyya a kokwanto, to niyyanki bata inganta ba. Kokwanto shine ki zauna kawai ki ce ai an ce gobe za a ga wata, ki kwanta ki bacci, babu information na radio, babu wani dangin ki da ya kira ki ya gaya miki, babu komi, ki tashi kawai ki ce kawai zan kwanta da azumi. Ba kamar azumin nafila ba, ba kamar azumin nafila ba. Na azumin nafila idan kika yi haka kika tashi ma babu abin da zaki ci the next day. Kawai kika ga tunda baki karya ba, baki komai ba, har 11 ya kai, zaki wuce da azumi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, wannan babu laifi. Amma azumin watan Ramadan shi dole sai kin yi niyya, kin yi niyya tukuna, an tabbatar da an ga wata, kuma ana niyya ne kafin fitowan alfijir, ba bayan fitowan alfijir ba. Niyan azumi, za ki zauna ki niyan azumi ne, ki ji tsoron Allah cikin al'amuranki, ki san me ake nufi da azumin ita karan kanta. Ba wai kawai kin ga kawai mutane suna azumi ki bi gawan shanu ba. Ai na gaya mana cewa Allah subhanahu wataala yana cewa hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Shin wayanda suka yi sani da wanda ba su sani ba su taba zama daidai ba. Dole idan zaki azumin ki, dole ki tantance, ki gyara, because kina sharan fage ne zuwa aljanna. Sharan fage kike a duniya ake jarabawa. Ran da aka ce Allah subhanahu wataala ya ɗauki ranki, ya zare ranki, to ki rubuta ki aje, aiki ya ƙare, sakamako kawai ake jira, walau mai kyau walau mummuna. Duk ran da aka ce miki ya ƙare, to kawai sakamako kawai kike jira da ikon Allah. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min ma taqaddama. Duk wanda ya tsaye watan, ya kama wata, yayi niyyar watan Ramadana, ya tsaya a daren Ramadana, kin yi niyya mai kyau, kika tsaya a cikin watan Ramadanan nan, kika nema yaddan Allah da ibadu da abin da zai taba rayuwarki, zai taba rayuwarki, Allah subhanahu wataala zai gafarta miki zunubanki na baya, matuƙar babu shirka a ciki. Kuna ganewa? Matukar kuma babu hakkin wani a ciki. Muna gane wannan? Muna gane wannan? Matukar babu shirka a cikin rayuwarki, matuƙar kuma babu laifin wani, domin hakkin mutum da mutum Allah ne subhanahu wata'ala, hakkin mutum da mutum, mutum ne yake yafewa, ba Allah subhanahu wata'ala ba ne yake yafewa.
Mun gane wannan? Mun gane wannan? Yawwa. To idan kika tsaya a wannan watan Ramadana, watan Ramadana ya kama, kin ga yanzu yau ana 7 ga wata, kin san kin yi kuskure kuskure a baya, sai ki gyara tun sauran kwanaki ba su kare ba. Mun gane wannan? Sai ki gyara tun sauran kwanaki ba su kare ba. Muna gane wannan? Now, idan kika zo za ki gyara shine sai ki tantance wannan niyyar naki. Da farko, kin yi niyya mai kyau ko baki niyya mai kyau ba? Yadda kike zuwa masallaci ki sallah, kin ga kawai mutane suna zuwa masallaci ne kawai kika bi su don ki zo ki layi a masallaci, ko ki zo ki ga meye ake a masallaci, ko kuma ki zo ki bacci ne a masallaci, kara ce baki zo ba, ko kuma sallah da jam'i da ake, ya ke kike naki? Wannan dole sai kin bincike kanki. Ba wai kawai ki zauna kawai in za a yi ibada ke baki san me ake yi ba, ya ake jam'i, ya ake sallah, ya ake ruku, ya ake sujada, ake wannan duk baki sani ba, kin kama hanya kin zo. Sannan kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana akwai waɗanda idan suka kama azumi, azumin su kawai banda yunwa da kishirwa ba, wallahi ba su da komai, saboda sun gama zubar da ladan kwata kwata, sun zubar da shi, sun zubar da shi. Muna ganewa? Sun zubar da ladan kwata-kwata. Wallahi tallahi sai mun tsaya mun kiyaye tukuna. Idan ba haka ba, zubar da ladan zamu yi, mu zo muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ki gane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba sai kin shiga kabari, an zo aiki babu, ko kin tsaya ranar tashin kiyama aiki babu, ki rasa yadda zaki a rayuwa. Wannan shine matsala. Muna ganewa? To azumi, gaban mutum garkab yana azumi. Kar ki ɗauka ko wannan kishin ruwan da kike ji da wai shine kawai azumin da kike yi. Ba shine kawai ba azumin da kike yi ba. Gaban ki gabaki ɗaya da kika sani suna azumi. Ido nan da muka gani yana azumi, ido da muke gani yana azumi, baki yana azumi, kunne yana azumi, hannaye suna azumi, al'aura yana azumi, kafanki yana azumi, jikinki karkaf yana azumi. Muna ganewa? Ya zaki ki gane cewa jikinki karkaf yana azumi? Akwai yadda zaki gane. In kika san wannan cewa kika bata azumin baki, to zai dafa sauran azumin. Kuma azumi ya kamata ki sani cewa shi wannan azumi da ake yi, Allah subhanahu wataala ya faɗa ladan da zai ba dukkan sauran ayyuka, ya faɗa. Amma Allah subhanahu wataala sai ya ce azumi na watan Ramadan, azumi na nafila, shi yake ba da ladan da kansa. Bai ce wani zai ba da ladan ba, shi zai ba da ladan da kansa, shi kaɗai ya sani. Saboda ko ai mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah subhanahu wata'ala baya duban jikinku wai dan a ke fara ce, ke doguwa, ke wa. Allah ne ya halicce mu. Allah subhanahu wata'ala baya duban zukata, baya duban zukatan, baya duban kyawun mutum. Muna ganewa? Abinda Allah yake duba zukatan mutum da ayyukan mutum. Banda Allah subhanahu wata'ala ba, waye ya san zuciyanki? Babu wanda ya sani. Saboda haka niyyar Allah yake dubawa, da aikin da kika yi shine Allah subhanahu wata'ala yake dubawa. Muna ganewa? Niyyar da kika yi da aikin da kika yi shine da Allah subhanahu wataala yake dubawa. Yanzu za a gan mu anan dukan mu muna azumi. Wacce take shiga ɗaki ta ci abinci ba sani ba, wacce take haila ba sani ba, wacce take da wani larura ba sani ba. Tunda mu ido ra'ayil ain muke gani, karara muke gani, amma abin da yake ɓoye Allah subhanahu wataala ya sani. To yaya za a yi gaban ki su yi azumi? Na farko, wannan idon ba za ki kalli abin da Allah subhanahu wataala ya haramta a gani da shi ba. Muna ganewa? Ba za ki kalli abin da Allah subhanahu wataala ya haramta a gani da wannan idon ba. Ta ya za ki san ba za ki kalli abin da Allah ya haramta a gani ba? Yau idan kika zo ke kina son ido ya sama miki ladan da za a ƙara miki a cikin azuminki, azuminki ya zama great, azuminki ya zama haɗaɗɗe, azuminki ya zama irin azumin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suke so. Me za ki gani? Sai ki ga abin da ya ce halal. Amma yau mun waye gari, idon ki nan in kika waye gari sai ki tashi kawai sai ki zauna, sai ki ce to yanzu ni saboda lokacin ma ya tafi da wuri, sai ki je ki fara kallon Indian film. Garin Indian film kina kallo, a fara soyayya, a fara runguma runguma, a fara waye, sai ki ce kuma maziyi ya fito a jikinki. Haka ne ko ba haka bane? Ki je ki jawo kanki wani masifa, kin ga kin bata azumin idanki. Haka ne ko ba haka bane? Ki zo kina zaune, duk inda ake gulma, duk inda ake kai komo, ana kai ana annamimanci, ana gulma, ana maganan batsa, ana abubuwan da ba shi ne ba, shi kike ji ke kuma. Musamman yanzu da wannan wayan da muka waye gari da shi, sai ki zauna kuma ki ɗauki idonki ki buɗe duk content da kika na shirme a cikin waya, ki ɗauka kina gani. Maimakon wannan wayan akwai malamai daban-daban da suke wa'azi. Ki ba wa idonki abinci mafi alkhairi, ki ba wa kunnenki abinci mafi alkhairi. Muna ganewa? Muna ganewa? Now, ki ba wa idonki abinci, ki ba wa jikinki abinci mafi alkhairi. Ba shi zaki ba, sai ki koma ki je kina wani abu daban da ba shi ne ba.
Mun gane wannan? To wayannan su ne. Abin da ya biyo baya shine kafanki ina kike zuwa? Muna ganewa? Za ki taka ki je wurin da ake tafsiri ne? Za ki taka ki je wurin da ba za a ganki ba ne? Wata da Ramadanan ma a cikin gida tana sata. Kun ga ta ɗauki abin da bai dace ba da hannunta. Haka ne ko ba haka ba ne? Now, an ce ana kare al'aura. Idan kina kallon wannan fina-finan da zai ɗaga miki sha'awa, ai kin jawo kanki kuma tashin hankali. Haka ne ko ba haka ba ne? Lokacin da kika ja sha'awa a jikinki da ba lokacin da ya kamata ki ja sha'awan ba ne, kin sa akwai matsala. Haka ne ko? Ke kuma 'yan mata muna zaune, ki wa mijinki ƙarya, an ki wa babanki ƙarya, ki wa mamanki ƙarya, za ki fita ki je abin da ba a ke ki ba, ko kuma za ki fita da azumi ana ƙarya ne? Mu sani cewa me yasa azumi ɗin nan, wannan wata na Ramadan, saboda wata ne wanda ya fi dukkan watanni daraja. Wallahi baiwa ne da Allah Subhanahu Wata'ala ya ga dama ya bar mu har wannan lokacin muka riske wannan wata na Ramadan, ganin daman Ubangiji ne. Na yi tafiya kwana na 10, kwana na 10 bana mantawa, a kafin da mutanen da na sani guda uku sun rasu. Guda uku wanda ni na sani kenan kafin Ramadan. Ranar da ake ƙarshen Sha'aban, wani ina sauka a airport aka kira ni aka ce ya rasu. Ƙarshen Sha'aban, ina ƙarshen Sha'aban, shi kuma Allah bai nuna masa zai ga Ramadan ba. Ƙarshen last ƙarshen Sha'aban shi kuma ya tafi. Mun gane wannan? To idan baki yi niyyar gyara ayyukanki a lokacin da ya kamata ki gyara ba, kina gani kaman a'a sai lokaci kaza, wallahi lokacin nan baki san lokacin da zaki mutu ba. Mun gane wannan? To idan ko baki san lokacin da zaki mutu ba, ki duba ki gani, ki duba ki gani yanayi na rayuwa da muka zo, yanayi da muke ciki yanzu na rayuwa, yanayi ne wanda zaki roƙa gafaran Allah Subhanahu Wataala ya gafarta miki. Tun da kika gani yanzu a cikin Ramadan na, wallahi billahi akwai wanda za su tafi a cikin Ramadan, dole ne kawai. Wataƙila ni ne, wataƙila ku ne. Haka ne? One day opportunity kika samu, 1 second, ba fa one day opportunity ba, 1 second opportunity kika samu, second ɗaya, ki utilizing ɗin shi. Kar ki kuskura ki bata wannan second ɗin da kika samu. Kar ki kuskura ki bata shi, ki utilizing ɗin shi, domin wanda da suke kabari da za a dawo da su, wallahi da sai kin ga abun mamaki, kuma ba za su taɓa dawowa ba, sun tafi, sun tafi kenan. Wanda yake da rai, mu ne muke da wannan opportunity da Allah ya ba mu har muka wayi gari, har muka kalla wannan wata, muka samu wannan wata na Ramadan. Tunda Allah ya sa mun ga wannan wata na Ramadan, me za mu yi? Sai mu yi ƙoƙari mu yi ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata na Ramadan domin Allah ya yafe mana. Muna ganewa? Mu yi aiki na alkhairi, mu yi sadaka, mu yi kyauta.